Ce ba ni da damuwa.
Ni ma ku taya ni da murna, na samu jigon rayuwa.
Daga ke ba ƙari, ki riga da kin mana komai na sani. Dukkanin 'yan mata kin dara sai kin zama mini 'yar uwa.
Daga kai ba sauyi, ka riga da kai mana komai na sani. Dukkanin samari kai ya kawace su ka zamto mini garkuwa.
Na dace ba ni da damuwa.
Na yi sa'a na gama karbuwa.
Daga ke ba ƙari.
Daga kai ba sauyi.
Daga ke ba ƙari.
Daga kai ba sauyi.
Sai ku taya ni da babbar murna, na dace ba ni da damuwa.
Ni ma ku taya ni da murna, na samu waje rayuwa.
Da jininki nake yin rayuwa.
Da jininka nake yin rayuwa. Daga kai ba sauyi, ka riga da kai mana komai na sani. Dukkanin samari kai ya kawace su ka zama mini garkuwa.
Daga ke ba ƙari, ki riga da kin
Salamu alaikum.
Mimi.
Ya aka yi?
Lafiya kuwa?
Ƙalau.
Na ga ranki kamar a ɓace, ina miki magana kina wani ɗaga min murya. Ko na yi laifi ne?
Ke dakata. Ya za ki zo ki sa ni a gaba kina tuma ta sai ka ce ke kika haife ni? Ki dawo hayyacinki, aikin banza.
A'a.
So shi ne ja na yawaita tunaki a zuciya.
Hello? Me yasa hakan take faruwa ne?
Saboda tun asali soyayya ku ba ta gaskiya ba ce.
Na shiga uku ni Zara, wannan wace iriyar rayuwa ce.
Komai yana faruwa ne a matsayin ƙaddara. A duk lokacin da abubuwan da kake tare da su suka guje ka, a daidai wannan lokacin Allah zai bullo maka da wani wanda zai ke share ma hawayenka.
Na gode, kuma na ɗauki wannan abubuwan a matsayin ƙaddara.
Kan ubancan. Me ya kawo Hafiz gidan nan ba tare da izini na ba? Akwai tashin hankali.
Sannan kuma sai magana ta ƙarshe. Ita kuma ban sanya zaki ji ta ba. Ni Hafiz ina son ki.
Kana son ta?
Kuma zan kasance mai share miki hawayenki. Ina fatan ki karɓi soyayyata. Me ra'ayinki game da haka?
Kana so na?
So na?
San ki ya ratsa jikina, yaya zan yi da kaina in har babu ke a duniya? Da na samu sukuni in har za ki riƙe ni, ki bani sarautar birnin zuciya. Harsashin so ya huda mini zuciya, na zama sarki ke kuma ke sarauniya. Fata na Allah ya bani ke so, so.
Zo ka bani so ni ma na
Yanayi na nishaɗi baya buƙatar shiru. Ban san me ya ɗauki hankalin tsuntsun soyayya ba, ya sa ya mai da hankalinsa kan sikirin ɗin wayarsa har na tsawon lokaci haka. Su waye ne wa'innan ɗin? Ko kuma in ce ban san su ba.
Sabon yanayi yana zuwa da sabon tsari. Ki sani shi kuma sabon tsari yana buƙatar dogon nazari kafin a fara shi.
Amma ban fahimta ba.
Kuma ba za ki fahimta ba.
Me yasa ba zan fahimta ba?
Saboda ni ma ban fahimta ba.
To amma su ɗin su waye wa'annan da har ka ba su lokacinka, duk da yadda lokacinka yake da tsada, masta?
Wani wasa ne wanda za a buga shi, wanda yake buƙatar formation irin na 442.
San ka ya sami ni ciwon zuciya, in har ba ka so na zan bar duniya. Ni ba zan iya rayuwa ba sai da kai.
Komai yana faruwa ne a matsayin kaddara. A duk lokacin da abubuwan da suka kasance masu ƙara ma ƙarfin gwiwa suka guje ka, a daidai wannan gabar Allah zai kawo maka wani wanda zai share ma hawayenka.
Na gode, kuma na ɗauki wannan abubuwan a matsayin ƙaddara. Kana so na? Kana so na?
Ni Hafiz, ni ina son ki, ina son ki. Kuma zan kasance mai share miki duk wani kukanki, duk wani kukanki.
Me yake shirin faruwa ne? Kinan Hafiz da Zara dama sun daɗe suna son juna? Me yasa Zara za ta ci amana ta? Dama Hafiz mayaudari ne?
Salamu alaikum. Mimi.
Ba na son jin komai daga gare ki, maci amana. Kullum burina shine in dawo miki da farin cikinki. Ashe ke kin daɗe kina farautar nawa farin cikin?
Wallahi tallahi Mimi ba.
Dakata! Babu abin da zaki faɗa min in yadda da shi, Zara. Ashe ke sumi sumi ce? Macijin sarika noƙe, maƙaryaciya, maha'inciya, mayaudariya.
Yauwa.
Na ƙara canja kayan, na san kafin ya dawo zan ƙara yaƙarsa.
Mutumina, kunnuwa na sun ƙau. Na daɗe ina jiran wannan ranar da kuma wannan lokacin, don haka ba ni labarin rabin rai.
Babu wani ɗan adam da zai rayu da rabin rai, domin a tsarin halitta cikakken rai Ubangiji ya ba kuwa ba rabi ba.
Gaskiya ne wannan, ka san na yi kuskuren fahimta a nan? Duk da haka dai ba ni labarin rabin raina.
Kuskure yana nuna mana ne abubuwa guda biyu. Na farko ilimi, na biyu taka tsantsan. Kai me ya koya maka?
Ban fahimce ka ba gaskiya.
Ka bani amanar soyayya ka da Zara. Sai dai ka san ita zuciya ba ta da ƙashi. Abin da nake so in sanar maka shi ne na faɗa soyayya da Zara.
Kana cikin hankalinka kuwa? What an insult! Bari in gaya maka, kai kaɗin ka ci galaba ta a soyayya.
Kai ma haka so kai wa Jafar. Kuma kasa ita suna rayuwa cewa ta yi duk abin da kai a yi maka. Kuma ba laifi bane ba dan ka girba abin da ka shuka.
Ina mai umartarka da ka gaggauta janye wannan magana. Wallahi idan na fusata ba zai maka da daɗi ba, domin zan fito maka da ɓoyayyar kalata.
Da zan canja labari na da bai iso gare ka ba. Ina so ka sani duk duniya babu wanda isa ya sa na janye ƙudurina. Sai an jima.
Dakata. Ina mai tabbatar maka tunda har tura ta kai ni bango, zan ɗauki mummunan mataki a kanka. Domin sai ka yi dana sanin abin da ka mun wallahi.
To wannan ina yi haka, bari dai to na kira shi. To me yake shirin faruwa haka?
Na gode da wannan babbar kyauta da kika min ta mota, kayan gida da gwalagwalai. Daman su na zo karɓa. Sai aka yi sa'a na same su cikin sauƙi kuma har na tafi da su. Kuɗin da na tura miki fake alert ne, amma ba ki gane hakan ba har sai kin je banki ciro su. Kada ki yi yunƙurin nema na, domin har abada ba za ki sake ganina ba. Bye bye Nawal.
Hello likita.
Da fatan kina lafiya.
Gani nan dai, yanzu me yake faruwa?
Ina so ne ki bani 500,000 gobe.
Yaya kawai zaka kira ni ka ce zan baka 500,000? Sai ka ce ka bani ajiya, baka san halin da nake ciki yanzu ba?
Ba wai roƙonki nake yi ba ko neman alfarma. Kuma dole ki bani zuwa lokacin da na faɗa. Idan kuma ba haka ba, Bakina ba zai ci gaba da yin shiru ba. Kin san me na taka, kuma kin san irin illar da zai yi wa kyakkyawar rayuwar da kika daɗe kina shiryawa.
Kaga likita, kana ji?
Kin ga, in kin matsi mai magana, ki same ni a ofis a asibiti. Fakat.
Na shiga uku na lalace. Wannan ɗan iskan tanan kuma zai bullo ni.
Mama, zan fita.
Ina zuwa?
Wallahi za mu ɗan je unguwa ne da Mustapha.
Amma me ke damunka? Kwanan nan gaba ɗaya na ga kamar akwai abin da ke damunka. Lafiya dai?
Amma mama, me kika gani?
Na lura tun shekaran jiya kamar yanayin abin ɗinka gaba ɗaya ya sauya. Lafiya dai?
A'a, ba komai wallahi mama, kawai dai a jikina ina jin kamar ba ni da lafiya ne.
To, Allah ya sauke. Ya kamata dai ka je ka nemo magani ka sha. Ka san zazzaɓin iya kama ka baya ma da sauƙi. Ya kamata ka je yanzu ka nemo magani ka sha, ka ji? Kar ka zauna ka an ana zazzaɓi ba a sha. Gaba ɗaya na ga al'amuranka gaba ɗaya yanayinka gaba ɗaya kamar ba kai ba.
To mama, in Allah da zan nema yau. Ba komai mama, zan nema yau insha Allah. Amin, na gode.
Lafiya. Allah sarki ɗin marayan Allah na. Allah ya dawo da kai lafiya. Allah ya raya mun kai.
Baba, akwai matsala fa.
Na fi ka sanin akwai matsala.
Wallahi ba zan iya shafa wani lokaci ba tare da na ga Zara ba.
Amma da ta ya kake ɗaukar tsawon sati ɗaya ba ganta ba, kuma har kake tura mata baƙaƙen maganganu?
Sai yanzu na fahimci kuskure na, kuma na tabbatar da ba zan iya hakan ba.
Amma da a ce antin ta bata janye wannan soyayyar daga gare ka ba fa, ya kenan? Baka ce komai ba.
Babu abin da zan iya cewa. Tabbas da idanuwa na sun rufe. Na kasa bambance fari da baƙi. Amma a halin yanzu na fahimci ni da Zara zuciyoyinmu na bugawa ne domin junanmu. Samsam ba zan iya rayuwa ba Zara ba. Saboda haka zan je yanzu yanzu in ba wa Zara haƙuri. Kuma a shirye nake da duk wani hukuncin da za ta ɗauka a kaina, in dai za ta yafe mu. Mu je mana abokina, ka raka ni.
Ba zan raka ka ba, saboda irin wannan yanayin ba kwa buƙatar mutum na uku. Ina maka fatan alkhairi. Ka je yanzu.
Dan Allah Mimi, ki haƙuri, ki fuskanci abin da zan gaya miki. Wallahi tallahi ban ce ina son Hafiz ba, kuma ban karɓi soyayyar shi ba.
Maƙaryaciya ce ke Zara, kin ci amana ta. Duk ƙoƙarin da nake yi don ke, ashe kina haƙa min ramin mugunta?
Ban taɓa ji a zuciyata zan so saurayinki ba. Ban taɓa son wani ɗa namiji ba in ba Jafar ba.
Me yasa zan yarda da ke? Me yasa Hafiz ya ce yana son ki? Me yasa da ya aiko kiran ki kika fita ba tare da na sani ba? Wannan ya nuna cewa akwai wata alaƙa da ke da shi ta ƙarƙashin ƙasa.
Ba ni da wata alaƙa da Hafiz. Ke ce silar haɗuwata da shi, kuma a dalilin ki nake masa magana. Ban taɓa haɗuwa da shi a wani guri daban ba in ba tare da ke ba.
Wallahi ka tara mutane a gurin nan. Wai buɗar bakin mutumin nan ana zuwa kanmu mun kai mu 1000 fa. Kawai ana zuwa kanmu wai aka yanke wasu mutane aka ce wai daga iyakansu ta ƙare ga baki ɗaya sai dai mu dawo gobe. Kuma ka san tun ƙarfe nawa muka je? Wallahi tun ƙarfe 7 na safe. Wai gobe ma sai dai mu dawo ƙarfe 7 na safe. Aka kawo wani list, aka yi wani rubutun mutane can daban, rubutu na babu gaira babu dalili. Aka ce wai su ne a cikin takardar, gobe ma in sun zo daga kansu za a fara. Abin dai ba a cewa komai kwata-kwata. To, abokina, muna tafira tun ɗazu kai baka ce komai ba, kana ta tunani, lafiya?
Ina tunanin madubin rayuwata ne. Ina saƙa irin kyakkyawar rayuwar da za mu yi ni da ita.
To.
Da ta yi da can gaskiya ne abokina, don mace na same ka ta yi sa'a samun saurayi na musamman.
Sai ka yi abu tuƙuru.
Wace take sallama da Hafiz?
A ta can.
Abokina, ka je ka gani.
Je ka ce mata ina zuwa.
Abokina, ka je ka gani.
Ya za ka yi min haka?
Ina cikin buƙata ne.
Kai tsaye ka tambaye ni 500,000.
Ba kai tsaye ba ne. Na san akwai su.
Da Allah ka bari na warware matsalolin da suke damuna.
Ni ma tawa matsalar zan warware.
Dakata! Yau yau ɗin nan aka damfare ni har gida, motoci na, gwalagwalai na da sauran abubuwa na na gida. Dan Allah ka ƙyale ni na warware matsalolin nan.
Kada ki sake ɗaga mun murya a cikin ofis ɗina nawa. Idan kika sake ɗaga mun murya a cikin ofis ɗina, to raina zai ɓaci. Idan kuma raina ya ɓaci, zaki da na sani na har abada.
Dan Allah da Annabi ka yi haƙuri, ba haka nake nufi ba.
Da jininki nake yin rayuwa.
Da jininka nake yin rayuwa.
Sai ku taya ni da babbar murna, na dace bani da damuwa.
Ni ma ku taya ni da murna, na samu jigon rayuwa.
Daga ke ba ƙari, ki riga da kin mini komai na sani. Dukkanin 'yan mata kin dara sai kin zama to mini 'yar uwa.
Daga kai ba sauyi, ka riga da kai mana komai na sani. Dukkanin samari kai ya kawace su ka mini garkuwa.
Zafar.
Na dace bani da damuwa.
Na yi sa'a na gama karbuwa.
Daga ke ba ƙari.
Daga kai ba sauyi.
Daga ke ba ƙari.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ki yafe min.
Sai ku taya ni da babbar murna, na dace bani da damuwa.
Ni ma ku taya ni da murna, na samu wajigon rayuwa.
Da jininki nake yin rayuwa.
Da jininka nake yin rayuwa, daga kai ba sauyi.
Zara. Na aikata kuskure mai girman da ya fi girman duniyan nan. Na aikata laifi mai girman da ya fi faɗin teku. Ki yafe min, Zafar.
Da jininki nake yin rayuwa.
Da jininka nake yin rayuwa.
Sai ku taya ni da
Ganin hawaye a idonki yana karya min zuciyata.
Ni ma ku taya ni da murna.
Fushin da nake gani a idonki yana razana min ƙwarin gwiwata.
Daga ke ba ƙari, ki riga da kin mini komai na sani dukkan.
Ki faɗi komai, ki yi min komai, amma dan Allah kar ki ce ba kya so na. Ba zan iya jure hukuncin da kike son ɗauka a kaina ba.
Jininka nake yin rayuwa.
Zai iya kawo ƙarshen rayuwata, Zafar. Dan Allah dan Annabi ki ji ƙaina, Zafar. Ke ce sirrin farin ciki na. Tun daga ranar da saɓani ya shiga tsakaninmu, ban sake murmushi ba har yau.
Da jininki nake yin rayuwa.
Da jininka nake yin rayuwa, daga kai ba sauyi. Ka riga da kai mana komai na sani, dukkanin samari kai ya kawace su ka zan mutu mini garkuwa.
Zara.
Daga ke ba ƙari, kin riga da kin wani komai na sani, dukkanin 'yan mata kin dara.
Zara, ki daina kukan nan. Ba na son in ji kina kuka. Don Allah don Annabi, ki taimaka ki yafe. Idan ba ki yafe min ba, ni kaina ba zan yafe wa kaina ba.
Daga ke ba ƙari.
Sai kun taya ni da babbar murna, na dace bani da damuwa.
Ni ma ku taya ni da murna, na samu jigon rayuwa.
Da